Kafin mu fara tafsiri za mu duba babin da waƙar wudu a matsin da asbab fi fathul bari. A jiya mun yi magana cewa a cikin sabubban da ke kai ga kan asbabul ahdath, sabubban da ke kai ga kan ba kada su kai ba. Bacci, kuma an gaya mana bacci mai nauyi da mara nauyi. Mai nauyi yana ɓata alwala ko gajeren ko mai tsawo. Amma mara nauyi in yana da tsawo, to wannan ana so musu a cikin mutum saka a shi.
Alagatu malagari su da tare.
To, ba wani aiki. To, ka yi kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na ba da shaida ba abin bauta wa gaskiya sai Allah, kana ba da shaida Muhammad Manzon Allah. Wannan kalmomin suka mai da musulmi ko a suna. A me sunanka? John, wani suna kake so da musulunci? Abubakar. Wa za ka yi shugabanka? Ko ka duka daga sama har ƙasa. Sannan za a koya maka yadda ake sallah, za ka kame bakin ka na azumi sai gobe ka fara. To akwai littattafai, muna da wani Islam da zai saka sa ba. Kaya ba. A ko da kaya. Wanda ya ɗauko. To ku ja ta ba. Abubakar ko? To, alhamdulillah. To, a abubuwan da ke karya alwala kashi biyu. Akwai kari shi da hadasi wanda yake abu uku daga gaba, ko wanda da masu da wani, sai kuma iska da buƙaƙi da lura. Su ne karya alwala suke kai tsaye. Akwai wasu abubuwa ba kai tsaye suke karya alwala, amma sababi ne zuwa karya alwala. Da cikin su jiya mun yi magana bacci, annabi shi kuma an faɗi kashe shi. To daga cikin wayannan abubuwa da ke karya alwala ta hanyar halatta sababin hadasi, akwai wani ya yi kama da bacci. Cikin sababban akwai wanda ya kama da bacci. Abin da ya sa bacci yake karya azumi shi ma a sake kara alwala shi ma shi ne ke karya alwala. Wannan abin da ne abin da ya kama da
Mutum ya fita daga hayyacin shi.
Yawa, zawalin aql. Yes. To amma ne da shi kaɗai ne kawai ne fita daga hankali kamar da me misali?
Kamar suma.
Yawa, kuma?
Kamar hauka.
Yawa, da kuma? Ya san da suma da hauka da kuma da wanda ya bugu da giya. Maye, maye. Ya yi farfadiya da yawa, farfadiya kusa da aka faɗa ko abin da kusa da hankali. A rana ta lalace. Wahala ce.
Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To a wannan surat Maryam, abin da take koyarwa shine tsarkakewa Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce da mun san ko cikin addinai da wanda suka rabu, wanda suka wanzu masu cewa Allah na da su ne Yahudu da Nasara, kamar yadda Allah ya nuna a suratul Tauba: wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Wannan sura tana bayyana mana mu musulmi da su cewa Allah ya tsarkaka da zama yana da, domin mai neman ɗa shi ne wanda ke da rauni, raunin cewa ya san zai tsufa da kuma ya san cewa zai mutu wata rana baya, saboda haka yana neman halifa wanda zai ci gaba da kula da al'amarin shi. To jiya mun yi maganan Isa alaihi salam da Allah ke cewa zalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wato Allah ya wasa shi a cikin shi ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Wato amince tabbata akan Isa ranar da aka haife shi, wa yawma amutu, dan shi yake magana yana jariri, da ran da zan mutu, yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, da kuma ran da za a tada ni. Wato ya nuna kenan da'ira na life cycle na Isa alayhi salam daidai take da kowane ɗan adam, kamar yadda Yahya shi ma ya ce wa salam, Allah ya ce mana wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Wato a haifi mutum ya mutu sannan kuma a tada shi. Wannan cycle ɗin rayuwa ga Yahya haka take ga Isa ibn Maryam. Ya yi wannan magana ne lokacin da ke ƙaramin yaro, cewa aminci a kan shi lokacin da aka haife shi da kuma ran da zai mutu da kuma ran da za a tada shi. Malik a jami'ar Utbiyya shine al-mustakhraja, banda mudawwana akwai mustakhraja. Shi yana ficewa nassan mata Isa wa huwa Ibnu 33 sana, 33 ne ba 30 ba kamar yadda nace. Yana nan cikin al-Utbiyya wanda mufassirin sun ruwaito shi. Mafi yawan masu tafsiri, mafi yawa, domin in akwai hadith ya zo ya dace da wani lafazi na Kur'ani, to nan ake bi, sai a ce alhadis mufassir lima ajmala aw atlaqa alaihi Qur'an. Saboda haka mafi yawan masu tafsiri sun tafi akan kamar yadda hadisi ya zo ingantacce, dan Maryam ya kusa ya sauko a cikinku, ya kusa da yusha kanna an yanzila fikum. Annabi na magana da sahabbai, dan Maryam ya kusa ya sauka a cikin ku. Haka ma muqsitan, yana mai hukunci, wato gwamna, ba Imam ba, ba khalifa ba. Saboda haka malamai mafi yawa kawai sai suka wuce haka na. Saboda haka duk inda Allah ya ce inni mutawaffika wa rafiqa ilayya wa mutahhiruka, duk ayoyin da wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawm al-qiyamah. Allah ya ce wa Isa ni mutawaffika, zan ɗauki ranka. Dan al-mutawaffa aslan idza utlika ma'anan shi mutuwa ba bacci ba, sai idda karina ne, wallazi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. To ashe nan tunda ya ce bil layl da daddare, an san bacci ne ba mutuwa ba. Amma an ci mutawaffika, zan ɗauki ranka, wa rafi'uka ilayya, ɗauke ka zuwa gare ni, wa ja'ilul ladina taba'u wa mutahhiruka min alladhina kafaru, kuma zan tsarkake ka daga wanda suka kafirta tsarkakewa. Kuma za ku gani daga baya Jesus da kanshi ya ce comforter nan da zai zo shi zai tsarkake ni ya bayyana muku komai game da ni. Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Qur'ani babu inda aka tsarkake Isa alaihi salam kamar shi. Yana ƙara tabbatar da wannan juz'i yayi daidai.
Kuma wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah, wanda suka bi ka suna kan wayanda suke kafirta da kai Isa har ranar tashin kiyama. Thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Sannan ran tashin kiyama ku zo in muku hukunci. To aya a tsaya ne kawai ai tunani a bita a hankali. Ranar tashin kiyama ne za a yi hukunci tsakanin Isa da makafuran. Amma a duniya ya zo ya gama da su, kowa ya musu wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Wata riwaya, wa in ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihim. Kafin su mutu sai sun imani Isa ba dan Allah ba ne dukansu. Amma ba wai kafin ya mutu duk za su yi imani ba, imanin su suna na tashin kiyama. To in an koma Bible, mu koma ainihin asalin cewa Isa zai dawo ko ba zai dawo. Na ɗaya dai, Isa ya yi bayani game da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce John 14:16, "And I pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever." Zai addu'a zuwa Ubangiji. Nan Father, ko Ibn Taymiyyah ya ce Father, Father ina ab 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 da suke faɗa cikin Injil suna nufi Arrab, Rab ne Ubangiji. Cewa zan roƙi Ubangiji ya kawo muku wani comforter, wani comforter, shi comforter ne, amma Allah ya kawo musu wani comforter, that he may abide with you forever, zai zauna da ku har abada. Wannan comforter ya zo. Shin Isa yana tunanin zai dawo? Zai tunanin zai dawo, shi dai ni zan tafi amma wani zai zo, wanda zai zo kuma yana tare da ku har me? To John 14:26 kuma ya ce, "But the comforter, which is Holy Ghost," which is Holy Ghost, wannan shi ne masu tafsiri don su ɗauke mutane daga cewa mutum ne. Kuma Holy Ghost ɗin nan shi kan shi Isa yake ce ma disciples ɗinsu su tafi, Holy Ghost na tare da su, su ta wa'azi. Holy Ghost ɗin yana nan, yaushe kuma zai zo? Abin da ke nan, yaushe kuma za ce zai zo? "Whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whosoever I have said unto you." Duk abin da gaya muku na tashin kiyama, na abubuwa, duk ya ba da misalai, zai zo ya gaya muku. Sannan in ka duba duk cikin littattafai bayan Isa har yau ba wani littafi da ya cika da labarin tashin kiyama. In kullum Qur'ani irin ku yi sallah, ku yi azumi ɗin nan, aya biyu ce, aya uku, huɗu, biyar, shida, shikenan. Magana ahkamul Qur'an duk cikin wajen 600,200 da wani abu ko 300 da wani abu na ayoyin Qur'ani, 200 da wani abu ne na ahkam, ku yi haji, wa timmul hajji wal umrata lillah, da irin su. Duk sauran menene? Maganan tashin kiyama da maganan kuma Allah ɗaya ne. Abinda Isa ya ta gaya musu kenan, the kingdom, the kingdom, wato tashin kiyama. To kun ga a ga wani bawan Allah ke cewa ana kiran shi O Samayat, states that regarding the Christian idea that these prophecies will be fulfilled during a second coming. Shi Samaya ɗin ya ce, "We find this to be a contrived answer since there is no mention of the second coming in the Jewish Bible." A cikin Taura da Old Testament ba inda aka ce Isa zai dawo. In an yi maganan Isa zai bayyana, in ya mutu kuma shi kenan ya tafi, ba maganan zai sake dawowa. Sai ce, second, why wouldn't God accomplish his goal the first time around? Akwai Rabbi David Wolf believes that the second coming was a grown out of genuine disappointment. When Jesus died, true believers had to theologically compensate for the disaster. Yahudawa wanda suka bi Isa sun ɗauka zai zo ya kafa daula, a kori Romawa, a kafa daula. Da ya zo sai suka ga Romawan ne ma suka danne shi, ƙarshen da masu suka ci a ɗora shi kan cross, ba ƙarfi ba daula. Saboda haka don su samu sanyin wannan Rashin cin sa'a suka ce to ai zai dawo. Amma a Bible, duk inda Jesus ya ce zai dawo, duka wurin yana maganan ranar tashin kiyama ne. Misali shi Matthew 16 27 da kuma 17 13, New King James Version. Matthew 27 me ce? "For the Son of Man will come in glory of his Father with his angels." Wato ɗan mutum zai zo a cikin wato daraja ta Ubangiji tare da mala'iku. And then he will reward each according to his work. A lokacin kowa za a mai sakamako daidai aikin shi. Assuredly I said to you, there are some standing here who shall not taste death till they see the Son of Man coming in his kingdom. Ku ɗin nan sabon shi, yana tabbatar musu cewa waɗansu su ma ba za su mutu ba har sai sun ga ya dawo a cikin wannan kingdom ɗin shi. Yana nan cikin Matthew. Duka cewa zai dawo yana maganar ran tashin kiyama ne. A cikin Kiristocin ma, in an tsaya an dubi nassin abin da suke faɗa, bayan da Jesus ce zai dawo a duniyar nan, ya tafi sai ranar tashin ne Kiyama.
Kiyama.
To da yake sun tafi akan zai dawo, da Musulunci ya zo, kun san wani abu, Musulunci bai so ya kori ahlul kitab. Shi yasa aka ce mu fuskanci Baitul Maqdis. Sannan kuma daga baya da aka ga sun ƙi imani da sai aka ce ku dawo ku fuskanci alƙibla. Amma istidraji ne, duk masu fasili sun ce Musulunci na istidrajin su. Misalin shi, an halitta sammai da ƙasa cikin kwanaki 7, yana nan cikin Bible. Amma mu kuma wurin mu sai a ce yau rana wurin Ubangiji ba kamar ranakun ku ba ne, kamar shekara 1000 abin da kuke kidayawa. Wato Qur'ani yana ƙoƙarin ya tafi da abin da ke cikin littafin su don kar kai tsaye su ce ya saba mu Taura. Sai ayoyin Qur'ani sai suka zo da wannan misali da yake zai iya nuna musu musulmi cewa in Isa zai dawo. Amma in an tsaya an yi bincike, duk malamai masu tunani, masu bincike za su gane Qur'ani ya riga ya kulle babin Isa ba zai dawo ba. Mu da shi sai ranar tashin kiyama, Allah ya hisabi tsakanin shi da masu cewa ɗan Allah ne, tsakanin shi da masu cewa Allah ne, tsakanin shi da masu cewa shi ɗayan uku ne. To hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya za mu yi da shi? Kuma hadisi ne ingantacce, sahihai, an rawaito shi, babu gubar a cikin shi. Sai mu duba, shin ana iya ta'awilin hadisin? Tunda Qur'ani bai yiwa a yi ta'awilin Qur'ani, don Allah ya nuna Isa zai mutu, bai san ana bauta mishi ba. Shin hadisin za a iya ta'awilin shi? Su wurin Kirista abu ne mai sauƙi a wurinsu, domin lokacin da Isa a cikin Bible ake cewa, and his disciple asked him, mabiyan shi, sabon suka tambaye shi, "Why then do the scribes say that Elijah must come first? Muna ganin alamun kana nuna kai ne Almasihu, to amma malaman masana littafi sun ce sai Elijah ya zo kafin ka zo." Kuma Elijah nan wani annabi ne, iska ta zo ta ɗauke shi, yana sama a cikin Bible. Jesus answered them and said unto them, sai Jesus ya ba su labari ya ce, "Indeed Elijah is coming first." Eh, da gaske ne yadda littafi ya ce Elijah zai zo kafin shi, and will restore all things, kuma zai mai da abubuwa akan nisabin su. But I say to you that Elijah has come already. Na gaya muku Elijah ya riga ya zo, and they did not know him. But lokacin da ya zo, mutane ba su gane Elijah ba ne. But they did not know him, but did to him whatever they wish. Suka yi mai abin da suka yi, suka kashe shi. Likewise, the Son of Man is also about to suffer at their hands. Haka ne yanda Yahya shine Elijah, inda ya wahala haka shi ma zai wahala a hannunsu. Then the disciple understood that he was talking about John the Baptist, talking to them about John the Baptist. Ba ne wanda bai fahimci yadda tanabbu'at, prophecy yake ba, yana so ya bayyana prophecy yanda harufan suke, to wannan har za busa ƙaho ba zai gansu ba. Taura ta ce kafin Almasihu ya bayyana sai wani Elijah ya bayyana.
Bayan Elijah nan kuma, bayan Almasihu ya bayyana, wani the prophet, wani annabi zai bayyana. Mu musulmi, domin hasken da Qur'ani ya zo mana da shi, mun gane cewa kamar yadda Isa ya gaya musu, Elijah nan fa, annabi Elijah, Elias, shine Yahya da ya zo, wato zai yi aikin Yahya, Yahya zai yi aikin Elijah. Shi sa aka ce Elijah ya gani zai zo, amma ba Elijah ba ne, Elijah wancan ya mutu. To Isa shine Almasihu. To wannan annabin da zai zo bayan su shine Annabi Muhammad. To annabi ya ce da ya gani a mafalki, duka ba wahayi ba ne, aya Qur'ani, maganan Isa da zai dawo ba maganan Qur'ani ba ne. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya mafalki, ya ce ya ga Isa ya kusan ya zo ya sauko, amma zai zo ba annabi ba, zai zo gwamna mai adalci. Abun farko da zai yi, zai karya cross, yaksiru as-salib wa yaqtulu al-khinzir, zai kashe alade, wa yad'u al-jizya, zai bar jizya, wa yafidu al-mal, ko kuma dukiya za ta wanzu. Da ya ce la yushakanna, sahaba yake magana, an yanzila fikum, kusa kusa dan Maryam ya kusa ya sauko a cikin ku. Ya sauko a cikin sahaba? Eh, bai sauka ba. Saboda haka in ka tambayi masu imani Isa zai zo nan gaba, su ce a'a, to an ya ce fikum yana nufi ba cikin sahabai ba, yana nufi majazan fi ummatihi ko? To alhamdulillah, ko fara ta'awili. Dama muna so ku fara ta'awili ne, sai mu ci gaba mu ta'awili na gaske yadda zai dace da komai. Tunda ku fara ta'awili, to a ci gaba da ta'awilin mana. Dan Maryam zai zo cikin ku, yani cikin al'umma, ba cikin sahabbai ba, kuma bai zo cikin sahabban ba. Yaksiru salib, zai karya cross, as-salib, zai karya wannan cross, ba wai zai karya cross ba, zai karya wannan cross. Mutane ba su sani ba, Krista sun yi imani wannan cross da aka kere Isa alaihi salatu wassalam a wurinsu, sun tsare shi har suka kai shi Rome, Vatican City. Da kuma suka taso suka yi gangami cewa Isan da zai dawo, second coming, wanda suka yi imani da shi, a wani conference da aka yi, a cikin conference ɗin nan aka ce Isa ɗan Allah ne, aka ce Isa zai dawo a cikin conference ne, ba cikin Bible ba. Bible shi ya ce zai dawo ran tashin kiyama ne. Saboda aka samu wani paparoma ya ce ku shirya ku je ku kama Baitul Maqdis, yana hannun musulmi, Isa ya kusan dawowa, ku je ku gyara hanya. Ga cross na asali ma ya ba su. Suka zo Baitul Maqdis, musulmin da ciki suke ciki suka yi kace-kace, suka kashe musulmi. Kun ga yadda aka yi ma musulmai a Gaza? To hannun Gaza ya fi sauƙi, domin masu tarihin mu musulmai irin su Ibn Kathir, Ibn Athir da sauransu, su kansu Turawan sun faɗa, the conquer of Jerusalem, sun ce jinin ɗan adam har gwiwan doki yake, har gwiwan doki yana nan rubuce. Suka kashe musulmi. Yani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai, Umar bin Khattab ya je ya karɓi makullin Baitul Maqdis a maida. A lokacin Bani Umayya suka gina Baitul Maqdis, masallacin Qudus suka gina shi. Ba a yi ƙarni biyu uku ba, sai ga fararen jan mutane, fararen jan mutane wanda ba Laraba ba ne, kowanensu ɗauke da cross, takobin shi cross, doki duk an zana cross, tufansu da hauza da suke sawa na komai cross, alamarsu cross. Shi yasa aka sa musu Crusaders. Suka ce za su je Baitul Maqdis, suka je suka yi kisa na musulmi, suka ɗauko cross ɗin nan suka saka a masjid Masjidul Aqsa ɗin da kuke ji, masjid ɗin nan aka saka cross ya koma kanisa bayan kashe musulmi. To kun san Europa suna da arziki, dukiya, dawaki, kuma mayaƙa ne, ba sa da tsoro. Yaƙin wayannan mutanen sai da aka samu Imaduddin Zanki, Nuruddin Zanki suka ta yaƙin turawan nan, amma ba su iya ci nasara ba. Sai aka cewa za su je ƙasar Misra su kama Misra. A Misra kuma Fatimiyya su suke khilafa a wurin, ba su da ƙarfi. Sai khalifan Fatimiyya na Misra ya aika wa Nuruddin Zanki cewa ka aiko muna da sojoji su kare mu wurin delta na Misra, domin salibiyun za su kawo mana hari su shiga Kahira. A cikin sojojin nan kwamandan shine ammin Salahuddin Ayubi. Da Salahuddin Ayubi shi kuma soja aka tafi, suka tafi Dumyat, suka tafi wurin suna kare daular musulunci ta Fatimiyya. Shikenan sai ammin shi mutu, shine kwamanda. Sai alfatimiyun suka ce to waye za mu saka kwamanda? Sai aka ce a samu yaron da bai san siyasa ba, domin in mun sa wanda ya san siyasa zai zo ya ƙwace daular, domin sojoji ne za su ƙwace daular. A sa yaron da bai san siyasa ba. Nan ne aka ɗauko Salahuddin Ayyubi ɗan shekara 30, aka ɗaura shi shine kwamandan sojojin da zai kare Misra daga salibiyun, ɗan salib. Yana zama kwamandan nan, abin nan da suke tsoro ba sa so kuma shi yayi. Ya sake dawo Kahira ya fi tuge Fatimiyya 'yan Shi'a. To duk wani abin nan fadar sarakuna da ya shiga a wurin zai samu zinari da azurfa da abubuwa da kuyangi, sai ya fitar da su a watsa ma talakawa. Mutane sai wadata suke yi. Ya ce to kuma yaƙin turawan nan ba zai yi ba matuƙan da Egypt da Syria suna rarrabe. To kuma gwamnan wayanda suka turo su su ne a Syria. Ya zama dole sai ya tafi da sojoji, ya ƙara sojoji daga Misrawa, ya shiga Syria, ya kama Syria daga hannun wayanda suka tura shi. Saboda ka haɗa Syria da Egypt, kaga sun kewayewa Turawa, su suna Baitul Maqdis, Palestine. Haka ba wannan Allah yaƙi nan yaƙi can, an ci alhabu sija, yaƙi nan yaƙi can yaƙi nan, har Allah ya kai wani mawqi'at Hittin, yaƙin Hittin. Ku je ku karanta don Allah, abu aya ce. Su Ibn Kasir samu suka fahimci, suka ga wannan abun ba mu gashi an yi, sun yi ma video film, The Battle of Hittin. Za ku ga sun zo da cross ɗin, yadda Allah ya ba Salahuddin Ayyubi iko kan wayannan sarakunan Turawa da suka zo suka kama Baitul Maqdis. A cikin akwai wani Raymond cikin sarakunan da ya ce a kashe shi, da kan shi ya so da hannun shi da takobi ya soke shi ya mutu, don ya cika yaudara. Ko cikin soke wannan sarkin akwai ishara cikin abin da ya faru a cikin hadisai. Ya kama wannan cross ɗin. To har yau da nake muku magana ba wani mahaluki da ya sai inda wannan cross ɗin yake. Shi Salahuddin Ayyubi me zai da shi? Tambaya ku nake yi. A kakkarya shi, a kona shi. Salahuddin Ayyubi ya kama original true cross ya lalata shi, wannan yana nan cikin tarihi. To wanda yadda za ku san kiman true cross ɗin nan, sai Turawa suka sake yin wani gangamin da ba su taɓa yin irin shi ba, shine Third Crusade, Crusade na uku. Wani lion, the heart, the Richard the Lion Heart, sarkin Ingila ya ja su, suka tsallako teku, ba su iya bi mata Antakiya, su Abun nan don sauri suka zagaye garuruwan da suke cikin Isra'il. Aka yanzu cikin garin nan haka akwai musulmi fiye da 4,000 a ciki. Suka zagaye wannan kan. Shi Salahuddin Ayyubi bai da ƙarfin da zai iya yakan su, su kuma ba su da ƙarfin Allah ya samu tsoro su shigo su ce su kama Jerusalem. Sai suka ce a yi sulhu. Me ake so a sulhun nan? Ya Salahuddin, ka ba mu wannan cross ɗin, nauyin shi zinari za mu baka, nauyin shi zinari za mu baka. Salahuddin Ayyubi ba cross. Bayan wata ɗaya, wata biyu haka suna nan zagaye da wayannan musulmai, sai suka ce sun ba musulman nan amana, ku sauko, za mu ba ku amana, ku je ku haɗu da sauran musulmai. Sai suka fito daga cikin ganuwarsu. To Salahuddin na gani da sojojin shi ɗaya da ɗaya, mata da yara da tsofaffi, kowa ɗaya da ɗaya ana fille kansu, mutum 3,000 da wani abu. Ya'ani mun rasa mutum 3,000 da wani abu don kan cross ɗin nan. Wai tambaya na shine kawai nan, cross ɗin nan yana da amfani ko bai da amfani a wurinsu ba? A wurin mu musulmi abu ne mai sauƙi a cikin al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi shekara 500 ba a kabari a shigo da wannan cross ɗin a kashe mishi al'umma a Jerusalem, a zo a kashe su a aka a ce a duk annabi yana can wai bacci yake bai gani ba. Zai yi haka? To in ya gani, a ina ne ya fito? Baka da makawa sai ka ce Salahuddin Ayyubi shi ne ake magana, Ibn Maryam. Kamar yadda suke cewa Yahya shine Elijah, to Salahuddin shine mai Ibn Maryam. Yani mai aikin Ibn Maryam zai zo, ba wai Ibn Maryam din kanshi ba. Kamar yadda kuka yi ta'awilin ba sahabbai ba, to haka nan ta'awilin ba Ibn Maryam ba. Ta kamar yadda kuka ce al'ummar Muhammad, haka nan za a ce muku eh mai aikin Ibn Maryam. Ya karya cross, ya zo ya yaƙe su, ya ce kuma da ya fitar da su a Jerusalem sai ya ce ba zai karɓi jizya ba. Nasara ne fa, sai ya ce su tafi. Ku duba Ibn Kathir, sai da ya zargi Salahuddin, ya ce ba ku ganin yadda ya kashe musulmi kawai ka ce su tafi? Ibn Athir ma sai da suka zargi Salahuddin Ayyubi, ya za a yi ka bar su su tafi ba za ka karɓi jizya ba? Wannan zargin shine cika wannan tanabbu'at cewa ya da'u jizya, ba wai zai soke jizyar da Allah ya rubuta Qur'ani ba ne, a'a, ba zai karɓi jizya ba, zai ajiye ta, ba zai karɓe ta ba, shine ma'anar shi ya da'u jizya. Saboda haka duk arkan na wannan tanabbu ya faru, ya faru da Salahuddin Ayyubi. Kun ga kenan wannan shine ta'wili ma lam tasti alaihi sabran. Allah ya shirya da mu. To Allah ya ce ma kana Allah Ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhana.
ما كان لله.
Bai kasance ga Allah ya riƙe wani ɗa ba. To shine theme na wannan sura gaba ɗaya. Duk abin da aka ga haka na kissa ɗin nan, to bai kamata, bai cancanta ba ga Allah, bai kasance ba ga Allah ya riƙe ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, tanzihan ko lahu, wato yana mai tsarkakewa ga an zalika, bai kasance na da ɗa. Idza qada amra, in Allah ya yanke al'amari, ai arada an yuhdithahu, in Allah yana so ya aukar da wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun, abin da Allah ke cewa kawai kun fayakunu birrafi fayakunu wa huwa, yani abun sai kasance. Wa quri'a bin nazri fayakuna bi taqdiri an. Wa min zalika khalqi Isa, haka nan daga cikin al'amuran da Allah ke so ya faru, halitta Isa, kun min gairi abin, ba tare da uba ba sai ya kasance. Saboda haka in Allah na so sai ya halitta yadda yake so. To kun san yanzu scientists sun kusa daga genetic engineering, an kusa kamar yadda aka ciro mace daga cikin mace, an kusa a ciro namiji daga cikin mace. Ran da aka ciro namiji daga cikin mace, mace ta haifi namiji daga cikin mace a haihu namiji, shi kenan ƙare su ta ƙare. Domin me?
Me yasa ke ƙoƙarin jingina Isa zuwa cewa Ubangiji ne ba sa yi wa sauran annabawa? Me yasa ba su yi wa Musa ba? Me yasa ba su yi wa Yahya ba? Wai dan kawai Maryam alaihi salam ta haife shi ba uba ko? Shine ba ko? To in Adam ya zo shi ba fitar da mutum ba uba ba, ba shi kenan ma kare. An yi kunnen doki, ma'ana kenan in ɗan adam ma zai iya yi, to balle wa? Balle Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ba wai kawai ya ce ma kun fa kun ba ne fa, Allah ya aiko da mala'iki ne, mala'ikin ya hura a farjinta ya zama ɗa, sannan kuma lokacin da za ta haihu mala'ikin ya zo ya taimaka mata, ya mata ingozoma, wanda in ran da ɗan adam ya yi to shi kenan ƙaryarsu ta ƙare. Kamar yadda ƙaryarsu ta ƙare cewa Isa na sama cikin hadari. Yanzu satellite ya gane hadarin nan ma wato kamar wani fata ne ya zagaye jikin mutum, kamar yadda fatar ka take haka hadari da iska take. In ka fita sararin samaniya ko iska ba a ji, ba ka jin sauti.
Hadarin ma bai kai sama ba.
Hadarin bai kai can sama ba. To sai aka sai yanzu abin da ya dame su, wani Kirista ya rubuta ya ce abin da ya dame su shine an ce Isa is in the heavens in the clouds. To yanzu clouds din ma ba su wuce duniya ba. To yanzu where is Isa? Ina yake? Saboda haka suna da matsala, ina yake? Isa yana shakan iska yana komai, to iskan ma tana da hudu. Babu wani ɗan kumbo sai sun saka wani abu na iska ko na masu mutum bai yi rayuwa a cikin sama haka nan sai da wayan abubuwa. To amma shi science kullum yana tura wayan nan suna dawa musulunci. To amma in sun ji mu muna irin maganar su, za su musulunta? To wallahi Qur'ani ya yi magani wayannan matsaloli gaba ɗaya, ya bayyana su daki daki, ko mai cikin mahallin shi. Allah ya ba mu ikon fahimta. To wa min tamami qawli Isa qawluhu.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
To daga cikin ƙarshen maganar da Isa alayhi salam yana yaro ya ce wa inna buda hafs wa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu, kuma cewa lalle Ubangiji Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku, rabbi wa rabbukum. Kun ga wannan kalmar Ubangiji na da Ubangijinku, fa'budu, ku bauta mishi, cewa Isa ya nuna in ma har wani wuri kuna ji ina cewa my father, my father, my father, my father, to ba ni kadai ba ne, har da ku. Wato shi da mu duk ɗaya ne, matsayin mu ɗaya, mutane ne mu. Fa'buduhu bi fathi an bi taqdir uzkur ya Isa liqaumik, ka ambata Isa zuwa ga mutane ka, bi kasriha bi taqdir qul bi dalil, ka faɗa da wannan dalili, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allah rabbi wa rabbukum. Wato da dalilin Isa dama ya gaya musu a cikin Ali Imran cewa ban ga ma qultu lahum, ban gaya musu komai ba, illa ma amartani, sai abin da Ubangiji kai umarni na da shi, cewa mai an ibudullah rabbi wa rabbakum, kuma wata Allah Ubangiji na da Ubangiji ku. Hadha al-mazkur sirat al-mustaqim, tariq al-mustaqim, wannan shine hanya madaidaiciya. To yau in kun duba John 20:17, Jesus said, "Do not hold on to me." Lokacin da Mary wadda da suke cewa ya an ɗora shi kan cross, an zo an sa shi kan kabari, ya tashi, amma Ahmad Deedat ya bayyana tashin nan da ya yi ba tashin mutuwa ba ne, tashin suma ne. Sai Mary din ta zo mishi, da ta gane shi ne ta ce, "Rabboni, Rabboni," yani my teacher. Kun ga ita ma ta ce Rabboni, my teacher suke nufi. Duk inda suka ce Jesus Lord, Rabboni suke cewa my teacher. Sai ta ce mishi, sai ya ce mata, Do not hold to me, for I have not yet ascended to the Father." Ka kirke ni, ban Allah bai daga ni ba, bai ɗauki raina ba. "Go instead to my brothers and tell them," ki je wurin yan uwana ki gaya musu, "I am ascending to my Father and your Father, to my God and your God." A cikin Bible.
Jesus ke ce mata Allah zai ɗauke shi, baban shi ko rabbin shi da rabbin ku, my God, Ubangiji na da ubangijin ku. Kun ga wannan lafazin ya dace da ce ma amartum illa an i'budullaha rabbi wa rabbukum. Wannan ya kamata tunda nassi ne. Duk inda Isa yake cewa my father, yana nufin kai ma father ɗinku. In ya ce my God, yana nufin God ɗinku. Ashe kun ga kenan hakikanin gaskiya Isa da manzanci shi, amma mutane ne suka caccanja maganganun shi. Mustaqim ko mu'addin ila aljanna, wato hanya da ke isarwa zuwa ga aljanna. Wa qad akhara hadha al-kalam, lalle an yi jinkiri da wannan magana, amma qablahu, da ke abun da ke gabanin shi, min kalami Isa, daga magana Isa, lianna al-awwal qalahu tabri'atan li ummi. Na farko yayi magana ne dan ya wanke uwar shi. Wasani kana yurshidu an-nas bihi. Wannan magana ta biyu yana shirar da mutane hala hayatihi ma'ahum, wato halin rayuwar shi tare da su. Liyubayyana khata ma ya'ti min ikhtilafihim, domin ya bayyana kuskuren da zai zo daga sabanin su game da shi. Wa huwa qawluhu ta'ala, shine abin da Allah zai ce.
فاختلف الأحزاب من بينهم، فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
To, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Bayan Isa ya tafi, sai ƙungiyoyi Ahzab suka yi saɓani. Sai Allah ya ce fa ai an-nasara fi Isa, wato nasara game da Isa, a huwa ibnullah aw ilaha ma'ahu, ko Allah ne tare da Allah, ko dan Allah ne, aw thalith thalatha, ko ɗayan uku. Qalat yaqubiyya, akwai wata ƙungiya ta Larabta ta Kirista na farko farko, suka ce ashuna yaqubiyya, suka ce huwa Allah ta'ala habata ila al-ard, ai Allah ne da kanshi ya sauko zuwa duniya, fa ahyaha man ahya ko wa amata man ahya, fa ahya man ahya, ya raya wanda ya raya kuma ya matar da wanda ya matar. Thumma sa'ala ila sama, sannan tashi ya tafi cikin sama. Al-yaqubiyya. Wa qalat an-nasturiyya, an-nasturiyya su kuma suka ce huwa ibnullah, a'a, ba Allah ba ne, dan Allah ne. Wa qalat al-isra'iliyya mulukun nasara, kuma al-isra'iliyya sarakunan nasara suka ce huwa thalith thalatha, ɗayan uku ne, Allahu ilah wa ummuhu ilah, Allah shi ma Allah ne kuma uwar shi Allah ce, wato suna tuna cewa mother of God. Wa qala al-muslimina minhum, kuma musulmi daga cikin suka ce allazina kanu al haqq, wanda suka kasance kan gaskiya, huwa Abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu. Musulmi suke kan gaskiya cewa dan bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma kalmar Allah ce. Wa kana li kulli fariqin minhum atba, su kuma wayancan kowane yana da mabiya, ala qawlihim, akan maganar su, faktatalu, suka ta yaƙi yaƙi tsakanin su, wasaru ahzaban, suka kasance ƙungiyoyi daban-daban. Sai Allah ya ce fawail, yani shiddatul azab, wato bani ya tabbata na azaba, lil ladina kafaru, ga wanda suka kafirta, bima zikira wa ghairi, ga abin da aka ambata da wani shi, min mashhadi yawmin, ga wani yini, ay hudur yawm al-qiyamati wa ahwalihi, a wannan yini wanda za a halarce shi, domin mashhadi wanda za a halarce shi na tashin kiyama da kuma tsananin wannan tashin kiyama. Kun ga kenan game da Isa kowa ya rikice, nasara sun rikice, yahudu sun rikice, kuma musulmi ma an rikice. Kun san abin da zai fitar da mu daga wannan rikici? Kitabullah, kitabun Allah. Ya fitar da yahudu, ya fitar da nasara, kuma ya zo ya fitar da musulmi daga rikici game da Isa. Isa a dunkule annabi ne, Allah ya yi shi daga mace ba uba domin ya zama aya ga mutane, mu'jiza ga mutane. Ya za a yi mace ta haifi ɗa? Don abin da in yanzu yana magana, ku saurari maganar shi. Kuma me Yahudawa an saba musu, annabi sallallahu kanat banu Isra'il tasusuhum al-anbiya, su sun saba da annabawa, har ma in suna son wani su kashe, in suna son wani, in ba sa son wani su kashe shi, suna so kuma su bi shi. Sun saba da annabawa, sun saba da annabawa, sun ga mu'jizozi iri-iri. Ɓamɓare su daga annabta, a ce ta fita daga gidanku, ta fita daga gidan Juda, ta koma wani gida na mutane da ma suke ganin kaskantattu.
To yana buƙatar Allah ya zo da wata irin mu'jiza wadda sai ta girgiza bashariya duka ajma. Shine haihuwar Isa ba miji. Wannan babban mu'jiza ce. Sannan kuma yake cewa? An i'budullaha rabbi wa rabbukum. Ku bauta wa Allah Ubangiji na da Ubangijinku. Wannan magana tana cikin Bible. My father and your father, my God and your God. Bai cire kanshi ba. Cewa za a koma zuwa ga annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan Qur'ani. Wannan Qur'anin ne bin shi da ta'ammulin shi da tadabburin shi ya kai ga irin mutane irin su malam da shi ma da yana bin ɗan abin yarima ne, yana bin su shi ma haka ya taso. Amma sai wani ɗalibi, ban sai shi kuma inda ya samo fikirar shi ba, ya zo ya kama malam littafi ya ce, a Isa fa ba zai dawo ba, ga dalili ga dalili. Sai malam ya karanta, sai malam ya zama ya yarda. Ba wani abu ba ne dan sanin alkur'anin nan, Qur'anin nan ne falan ma tawaffaita ne kunta anta raqiba alaihim. Nan ne ya mai da malam cewa lalle Isa sai ran tashin kiyama za a haɗu da shi. Har ya wani littafi halin niza fi nuzul Isa ibn Maryam, ya yi shi dan ƙaramin littafi ni ya shi ba su Sheikh bin Baz da sauransu, domin sai suna ce suna bin yarima. Kuma wallahi ko kai ina rantse ma da Allah, duk mai karanta Qur'ani in ya zo wannan sura ya tsaya ya ta'ammuli tsakanin shi da Allah, ya gani in Isa ya samu mota mishi ran tashi kiyama bai sani ba. Yana mamaki ma da Allah zai ce ma anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka antal allamul ghuyub. Bai sani ba. Ka tsaya kai tadabburi. To bayan an yi wannan tadabburin, shi ma ya tsaya akan cewa to in hadisi ko sahihi ne saba ma nassin Qur'ani, to hadisin ake bi, akan ne ya tsaya a halin niza. Ni wallahi Qur'ani ake bi ba aya ake bi, ya shi da Qur'ani. Ni da na je karatu Misra ne aka zo ana maganar hurubu salibiyya, hurubu salibiyya muka karanta shi gashi nan. A'a, sai na ce ya za a yi musulmai duka shekarun nan wannan abun ya wuce musu? Zai yi hankali na ya dawo, domin a lokacin ne aka zo aka gaya mun gashi can rikici ya barke tsakanin malam da ɗalibai. Me rikicin? Wani ya zo ya gaya wa malam cewa Isa ba zai dawo, malam ya yarda da haka. Saboda haka sai na ce to bari yi nazari akan abun sosai, nazari mai kyau. So ko da aka zo ana koya mana hurubu salibiyya, da ban taba jin wani magana hurubu salibiyya ba, Salahuddin Ayyub taba ji ba, sai a cikin da na ga ya karya cross, cross wai ana kiran shi salibus salub ko salibus salut, kuma shine aqdas abin nan wurin Kirista, mafi tsarkin abu a wurin Kirista shine wannan cross ɗin. Salahuddin Ayyubi ya karya shi. Sai na fara bi na ce to ai ga hali na an samu Qur'ani akan zahirin shi Isa ya mutu kamar yadda Malik bin Anas ya ce da Muhammad bin Ishaq. Hadisi shi masa yi ingantacce wanda suka rawaito su sun kyauta, amma ga ta'awilin shi malam tasti alaihi sabara, ga ta'awilin shi shine hurubu salibiyya, shekara 200 aka yi ana yaƙi da masu cross. Sannan kuma akwai wani abu da suka ce shine ma ƙara karya ƙashin bayan raƙumi. Kusa me turawa ne karanta suka ce Saladin, Salahuddin precede the collapse of Christendom. Salahuddin Ayyubi da ya karya wannan cross, kun san da Kirista Paparoma shi ke mulki ba sarakuna ba. Da ya karya cross shi kenan sai coci da daular coci sai ta faɗi, iyakanta yanzu garin Rome nan ta tsaya. To wai karya su? Salahuddin Ayyubi. Tura da kansu ke faɗa. Shi yasa yanzu da suka sake fitowa sun fito ne akan sojojin mulkin mallaka, ba sojojin cross ba. Ku gane bambanci. Allah shirya da mu. Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. Nasiha meɗen hannde, as-sulhu wal mu'ahadatu. Sulhotirki e alkawal hakkunde julɓe. To en jooɗake waɗi sulhu, to woɓɓe njaha mbonna ɗum ɗon sulhu. Ya ikhwati, ya onon banndiraaɓe am, laqad salaha Rasulullahi al-mushrikin. Lilaaɗo joddake shirkotooɓe, waɗi sulhu e maɓɓe. Lil maslahati, ngam jonde jam. Fama salahatu baynal muslimina izan awla. To julɓe njooɗo ngaɗa sulhu hakkunde maɓɓe, ɓe njooɗo jam, ɓe mbara, ɓe ɗala warki ko'e maɓɓe, kanjum ɓuri. Qala Allahu ta'ala, ngam Allah laamiiɗo wi: "Innamal mu'minuna ikhwatun." Nuɗɗinɓe en banndiraaɓe fuu. To ngonɗa a nuɗɗinɗo, on ni no nuɗɗinɗo, to on banndiraaɓe, inna goo baaba goo ngonɗon. Fa aslihu bayna akhawaykum, njooɗe moƴƴine hakkunde banndiraaku mooɗon. Wattaqullaha, kule ceniiɗo, to on ngar ɓaawo on ngaɗi kuma pipton ɗum. La'allakum turhamun, to on ngaɗi non ceniiɗo no yurmay on nyande jaango. Wa asna alayhi salatu wassalamu ala sibɗihi Al-Hasan binu Ali. Lilaaɗo o mani taaniraawo makko mo e wi'i Alhasan ɓiɗɗo Aliyu. Salaha Muawiya, o joddake Muawiya, o waɗi sulhu e makko. Bi haqani dima'il muslimina, ngam ala rubki ƴiiƴam julɓe. Julɓe e ɗon kaɓa, sey ɓe njooɗi ɓe sulhotiri. Wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu, akhraja an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam zata yawmin Al-Hasan fasa'ida bihi alal minbar. Wonde nyalnde sey Lilaaɗo wurtinoyi Hasan, sey o ƴeeŋini mo dow mimbaru makko, to o ƴeeŋata e mo waɗa huɗuba. Fa qala, sey o wi: "Ibni haza sayyidun." O ɓiɗɗo am in ardiiɗo ummaatoori. Wa la'alla Allaha an yusliha bayna fi'atayni minal muslimin. E ɗum waɗo ngam makko, ceniiɗo fottitina, sulhotira hakkunde adune ɗiɗo. Ɓe ɓe julɓe, ɓe ma ɓe julɓe, amma ɓe ɗon kaɓa hakkunde maɓɓe. To Alhasan binu Aliyu kanko jooɗoto waɗa sulhotira ɓe, ɓe ɗala hawri. Wala nahtadi bihidayatihi wa naqtadi bihi wa nusalihu jami'il muslimin. Gi non ɗum laatake dow meɗen, tokken laawol ngol ɓe tokki, ngembiten ɓe, enen ma njooɗoɗen ngaɗen sulhu hakkunde julɓe fuu. Gi Allah laamiiɗo wi: "Wa in ɗa'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma." To en heɓi woɓɓe wonde ummaatoori e julɓe, julɓe ɓe ɗon kaɓa, to onon ɓe ngala nder hawre nden, nodde ɓe, njo'ine ɓe, ngaɗen sulhu hakkunde maɓɓe. Hadana Allahu, ceniiɗo heɓtina en, wa iyyakum, e onon, ila siratin mustaqim, dow laawol pottutungol. Amin. Sey to Allah laamiiɗo yaari en jaango, sey en ummo dow ko moodibbo windoyi. Ginno emi nodda Fulɓe ɓe nder ladde e jooɗuɗo e maɓɓe, en jooɗo en waɗa sulhu, bano en waɗi hirna Kaduna, en jooɗi jam. Allah laamiiɗo waɗa en jooɗo jam, kuma Allah laamiiɗo windana en baraaji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Modibbo. Ga mai Qur'ani can da masu ciwon kansa.
To, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu yi addu'a, akwai wata baiwar Allah da take fama da ciwon kansa. Ta ce a roƙa mata Allah Maɗaukin Sarki ya ba ta lafiya.
Amin.
Allahu. Akwai kuma wani bawan Allah da ya kawo Ƙur'anai, shi ma yana roƙon addu'a, Allah ya biya mana buƙata gaba ɗaya. Sallu ala nabiyil karim.
Allahumma salli.
اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
آمين.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
آمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Allah muna roƙonka duk wanda suka zo wannan wuri da wanda suke kallon mu da wanda suke sauraron mu, Allah ka biya wa kowa buƙatar shi ta alkhairi.
Amin.
Wanda suka zo kusa ko nesa, Allah ka mai da su gidajen su lafiya.
Amin.
Allah ka san buƙatun kowanne a cikin mu. Allah kai ne mai biyan buƙata, Allah ka biya mana buƙatun mu.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. الحمد لله رب العالمين.
Malam, ashe gobe ne za su ba yau ba.